'Yan sandan Najeriya ta kama wani dattijo mai shekaru 80 tare da wasu sarakunan gargajiya huɗu bisa zargin su da hannu a kisan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, MACBAN, a jihar Benue. 'Yan sandan sun ce kaman na daga cikin binciken da suka gudanar domin gano waɗanda ke da hannu a wannan kisan da kuma tabbatar da an hukunta masu laifi yadda ya kamata. Hukumar tsaro sun tabbatar da cewar binciken na ci gaba tare da alkawarin gurfanar da duk wanda aka samu da hannu a gaban kotu. Sun kuma bayyana cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da an yi adalci a wannan shari'a. Ministan sufurin jiragen sama da bunƙasa harkokin saman sararin samaniya Festus Keyamo ya umarci hukumar filayen jiragen sama ta Najeriya FAAN ta ci tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi taron naira 25,000 bisa zargin ajiye mota ba bisa ka'ida ba a filin jirgin sama Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja. A cewar Keyamo, binciken cikin gida da hukumar da kuma hotunan bidiyon CCTV sun nuna cewar motar da ta kawo Peter Obi ta tsaya a wurin sauke fasinjoji ba tare da kowa a ciki ba na kusan mintuna 30. Ya kuma zargin cewa daga baya an saki motar ba tare da an biya tara ba, tare da buƙatar Peter Obi ya ba da haƙuri a bainar jama'a kuma ya biya tara cikin mako guda. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, Peter Obi bai fitar da wata cikakkiyar martani kan zarge-zargen da aka yi masa ba. Wani jigo a jami'ar African Democratic Congress ADC ya yi ikirarin cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu da shugabannin jam'iyyar APC na tsoron tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Ya ce da ake ci gaba da sukar El Rufa'i da kuma ɗaukar wasu matakai a kan sa na nuna cewar yana tasiri a siyasar ƙasar nan. A cewarsa, wannan na faruwa ne musamman ma yayin da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Ya kuma bayyana cewa jam'iyyar ADC za ta ci gaba da mara El Rufa'i baya tare da kare 'yancinsa na bayyana ra'ayinsa yadda ya kamata. Hukumar yaƙi da cin hanci rashawa ta EFCC ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin babbar kotun tarayya da ke Abuja da ya umarci da ta biya tsohon ministan wutar lantarki Olu Agunloye diyan naira miliyan 10 saboda wata wallafa da kotu ta bayyana a matsayin bata masa suna. EFCC ta shigar da ƙara ne a kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja da ta gabatar da hujjoji 11 na neman a soke hukuncin. Hukumar ta ce hukuncin da mai shari'a Peter Kekemeke ya yanke bai yi daidai ba da kuma shaidun da aka gabatar. Saboda haka EFCC ta roƙi kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin gaba ɗaya. To jama'a, duka duka iya takaitattun labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Kano Live 24 mu yaɗa shirin da aka kafofin sada zumunta na zamani da suka da Facebook, YouTube da kuma TikTok. Sunana Ummi Umar Muhammad da ke cewa a ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya jama'a, bisalam.